A labarai ne muke da shi guda huɗu duk a wannan rana ta yau, wanda za mu kawo muku ɗaya bayan ɗaya. Labari na farko, gwamnatin sojin Equatorial Guinea ta kori Turawan Yamma daga ƙasashenta, ta soke musu lasisi. Muna kuma tafe da labarin yadda take gudanarwa a zanga-zanga da ake cewa ana yi a Nijar. Sai kuma labarinmu na uku, wanda shi ma za mu kawo muku shi duk a wannan bidiyo, inda Najeriya ta ce za ta gina iyaka, za ta gina katanga da ita da tsakaninta da Nijar. Sai kuma labarinmu na ƙarshe, wanda da shi za mu kulle wannan shirin, shi kuma labari ne na yadda aka koro mutane, Nijar ta riƙe su, ta ce duk wanda ya zo za ta mayar da shi gida, wato Algeria kenan, inda take koro mutane. Nijar ta yi na'am da cewa za ta riƙe kuma za ta kula, za ta kuma dawo da kowa gidansa. Kafin mu ci gaba, za mu so ku danna mana like da subscribe. Ga rahoton namu dalla-dalla. Da ɗumi-ɗumi, gwamnatin Equatorial Guinea ta kori Turawan Yamma daga cikin ƙasarta, ta ce ta daina haƙar musu ma'adanai. Kafin mu kawo muku cikakken labarin, za mu so ku danna mana like, ku latsa mana ƙararrawar sanarwa. A ƙarƙashin jagorancin Colonel Mamadi Doumbouya ta soke lasisin haƙar ma'adanai har guda 51, ciki har da na kamfanonin ƙasashen waje. Wannan matakin na nufin dawo da ikon mallakar albarkatun ƙasa ga ƙasa, ga kuma tabbatar cewa kamfanonin haƙar ma'adanan sun cika alƙawuransu da suka ɗauka, musamman wajen gina masana'antun sarrafa ma'adanai a cikin. A daga cikin kamfanonuwan da abin ya shafa akwai Kebo Energy wato SA da kuma Eramet Global wato EGA, waɗanda aka soke wa lasisi saboda gazawarsu a wajen cika alƙawarurrukan da suka ɗauka na gina masana'antun sarrafa wato bauxite zuwa alumina a cikin Gini. Wannan yana nuna cewa gwamnatin Gini tana ƙoƙarin tabbatar da cewa albarkatun ƙasarta na amfanar ta da tattalin arzikinta ta hanyar sarrafa su a cikin gida maimakon fitar da su a matsayin kayan masarufi. Wannan matakin ya dace da sabon tsarin da gwamnatin Gini ke aikatarwa na ƙarfafa ikon mallakar albarkatun ƙasa da kuma tabbatar da cewa kamfanonin haƙar ma'adanan sun ba da gudunmawa na ci gaban tattalin arzikin ƙasa. Haka kuma yana nuna yadda ƙasashen Afirka ke ƙoƙarin samun cikakken iko da kuma albarkatun ƙasarsu. Wannan abu duk yana yiwuwa ne da ganin cewa yadda AES ita ma ta tsaya da ƙafarta. Shi ma yanzu shugaban ƙasar Gini ɗin yake ganin to ai shi ma abin da ya kamata ya kenan. To duk dai irin waɗannan su ne ake cewa Afirka mu Afirka mu farka. Wannan yana biyo bayan irin jajircewar da shuwagabanni suke yi, ganin cewa suna yin aiki wa talakawansu, suna yi wa aiki wa kuma ƙasarsu, ba cuta ba cutarwa. Yawanci irin abubuwan da suke faruwa, dimokuraɗiyya ce take shigowa har ake ganin cewa abubuwa ba sa tafiya yadda ya kamata. Menene ra'ayinku akan wannan labari? Ko rubuta mana a comment section. Mun gode.
Hankalin da akwai da ta'addanci, wai za su gina katanga. Wallahi ni abu ya bani dariya, ya bani mamaki ma wallahi. Kan bar uba.
A rahoto ne da ɗumi-ɗumi muke kawo muku daga jamhuriyar Nijar, yadda take kasancewa da ƙasashen Afirka gaba ɗaya, kai har ma da ƙasashen Turai, duk muna kawo muku labarai. Yanzu yanzu muka samu wannan labarin na Najeriya za ta gina katanga, wato iyakacin bodarta da ta danganta da Nijar. Kafin mu ci gaba da kawo muku labaran, za mu so ku mana sharing, ku mana like ɗin wannan bidiyon saboda isa inda muke so ya je. Yanzu ne muka samu matasa 'yan gwagwarmayar CNSP suna kafe wannan labari, suna zantawa a kan shi, suna faɗin bakin albarkacinsu. Wasu suna cewa to meye idan Najeriya ta yi, wasu kuma suna ganin tab, to ai wannan abun ma ba za ta saɓu ba. Najeriya da Nijar dai uwa ɗaya ce uba ɗaya, ya za a yi a ce za a gina katanga? Kuma Wasu suka buɗi baki suka ce to ai gina katanga Najeriya ba za ta iya ba saboda ba ta da wannan capacity, ba ta da wannan juriyar, ba ta da aikin alherin da za ta iya yin wa'innan abubuwa, saboda rashawa ya yi mata yawa, ba za ta iya yin wannan aikin ba saboda rashawa da kuma wasu abubuwan da Najeriya ɗin take ciki. Saboda gina katanga ba ƙaramar ƙasa ce take yin irin wa'innan gina katangogin ba, a ce za ta zagaye iyakokinta da katanga, balantana Najeriya da take ɗaya daga cikin ƙasashen da ake cin zali da kuma cin hanci yayi yawa, inda ake ta yi wa Najeriya dariya. Wasu suna ganin tab ai wannan ma ba za ta saɓu ba, kawai dai an dai faɗa ne saboda kawai dai a ji daɗi, amma Najeriya ba za ta iya yin wannan aikin ba. Ta kasa yi wa kanta titi da wasu abubuwa ma, balantana a ce nan yanzu ta ɗebi shekaru tana gina katangogi, ai ba zai ma yiwu ba. Kawai dai wannan dai an dai yi shi ne, inda wasu suke ganin akasin hakan. To rubuta mana a comment section, kai kuma menene ra'ayinka akan wannan labari na wannan ginin katangar da Najeriya take so ta yi ta yanke iyakarta da Nijar? Da rubuta mana a comment section, saboda comment ɗinka zai ba da citta, zai ba da ma'ana akan wannan abu da ake ta tattaunawa a kansa. AMD TV Hausa ita ce take kawo muku wannan rahoto domin ku nishaɗanta ku kuma koyi wani darasi a cikin wannan labari. A Nijar za ta karɓi baƙin haure da aka koro daga Algeria. Ga labaran namu dalla-dalla. Nijar na shirin karɓar baƙin haure kimanin 4,000 da aka kora daga Algeria bisa wasu dalilai na jin ƙai kafin mayar da su ƙasashensu na asali. Gwamnan jihar Agadez Ibrahim Boulama ya ce Nijar ta shirya karɓar baƙin haure kimanin 4,000 ba tare da haɗin gwiwar hukumar kula da ƙaura ta duniya ba, wato IOM. An dai tsara gudanar da wannan shiri ne daga yanzu zuwa watan Yuni wannan shekara. Jami'an 'yan sanda da suke garin Assamaka da ke kusa da iyakar sun ce kawo yanzu baƙin haure kimanin 6,000 ne suka iso, adadin da ya sanya matsugunan da IOM ta bayar. Tun a shekarar 2014 ne dai aka ƙaro baƙin hauren 'yan asalin Nijar da masu ƙasashen Afirka daga Algeria, wato aka koro su kenan waɗanda suke 'yan Nijar ne waɗanda suke zaune a Algeria, inda nan ne dai ke zama matattara da waɗanda ke neman tsallakawa Turai ta ɓarauniyar hanya. Alƙaluma sun yi nuni da cewa a bara gwamnatin Algeria ta koro kimanin hauren baƙi sama da 30,000. Kaga waɗannan mutanen su ne aka koro su a wancan lokacin da Algeria ta ɗebo wato mutanen Nijar ta dawo da su, ta yadda su da Sahara. To irin waɗannan abubuwan shine yanzu Nijar ɗin ta ɗauki alhakin duk wani baƙin haure da aka koro shi, to ita za ta riƙe shi, za ta ba shi abinci, za ta kuma kulawa da shi kafin a kwana biyu a zo a sallame su a tuttura ƙasashen su na asali. Lallai wannan abin da gwamnatin Nijar ta yi, ta yi hoɓɓasa, ta yi kuma babban ƙoƙari wanda ba kowace ƙasa ba ce ba za ta iya yin wannan babban ƙoƙarin haka, sai ɗaiɗaiku. Wannan ya biyo baya irin jajircewar Abdurrahman Tchiani na kuma jin ƙai da kuma yin abin da ya dace wa al'ummarsa.
Lallai Abdurrahman Tchiani ya zama dole a yaba masa irin wannan niyyar alkhairi da ya yi ga mu Afirka, da ba kowace ƙasa ba ce za ta yadda a yi mata wannan cin kashin a shigo mata gari ba ƙa'ida. A yanzu muka samu rahoton ɓarkewar wata zanga-zanga da yanzu ake yin ta a Nijar. Wannan zanga-zanga ta biyo bayan rashin irin abubuwan da ake yi wa 'yan ƙwadago ɗin suka rubuta doguwar takarda ga Janar Abdurrahman Tchiani irin yadda ba a sako su a wasu abubuwa da ake yi a ƙasa. Wannan ya biyo bayan rashin jin daɗin su da suka yi akan wayannan koke-koken da suka kai. Har ma suka shigar da koke-koken, an fitar da mambobin majalisa, amma su har yanzu ba a ɗauki mamban su guda guda ɗaya ba daga ciki. Shine suka fito su yi zanga-zanga domin su nuna rashin jin daɗin su a irin yanzu abubuwan da ake yi musu. Sun zanta da manema labarai irin abubuwan da ake musu, suka kuma kawo ƙorafinsu akan lallai ya kamata a tsaya a duba wannan batun. Ƙungiyar ƙwadago dai babbar ƙungiya ce wanda ya kamata duk abin da ƙasa za ta yi a dinga a sako su a ciki. Amma yanzu su an mai da su gefe, ana yin abubuwa gashi babu mambobinsu a ciki. Ana ta yin abubuwa, shine suka ga ai da su tanƙwara hannu su zauna gwara su fito su nuna rashin jin daɗin su akan irin wayannan koke-koke. Inda tuni manema labarai suka watsa wannan batu ya je kan Abdurrahman Tchiani, inda ya nuna musu cewa ku kwantar da hankali, komai ana bin shi ne a tsare. Yanzu ƙasa muka sa a gaba, muna so kuma duk mu gyara ƙasa sannan mu waiwayo. Amma rashin sa mambobinku a cikin majalisa, wannan ma wani abu ne daban. Sa a ga yadda za a yi a cusa wasunku daga ciki domin su jagoranci majalisar ƙasa. To mai sauraro, menene ra'ayinka akan wannan rahoto da muka kawo maka? Rubuta mana a comment section. Sun yan ƙwadagon nan sun yi daidai da suka fito zanga-zanga ko kuma akasin haka? Dai rubuta mana a comment section mu ji menene ra'ayinka akan wannan. Da AMD TV Hausa ita ce take kawo muku wannan labari domin ku san menene yake faruwa a jamhuriyar Nijar, Nigeria da sauran ƙasashen Sahel, AES, Burkina Faso da Mali. Rubuta mana a comment section.